أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na watan Ramadana don gabatar da tafsiri ni da aramma, wanda ake gabatarwa kai tsaye a kafofin sadarwa na zumunci da kuma ake naɗa don sanyawa a akwatin rediyo ko talabijin daga lokaci zuwa lokaci. Muna masu farawa da kaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu dare da rana. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, iyayenmu da malamanmu da sauran zuriyarmu gaba ɗaya, Allah ta'ala ya haɗa fuskokinmu a cikin aljanna. Muna ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan annoba da ake fama da ita ta COVID-19 da kuma kowace irin annoba, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. A wurin Allah mai sauƙi ne, al'amarinsa kawai kun fa yakun ne. Mu ne a wurin yake buƙatan wahalhalu a yi fama nan a yi, amma a wurin Allah in ya ce yanzu abin ya kare, a cikin sakan ɗaya insha Allah ta'ala duk duniya zai zama babu shi. Don haka mu yi aiki da wannan dama na Ramadana, mu yi addu'a, mu sa 'ya'yanmu ƙanana su yi addu'a, mu tashi a dare mu yi ƙiyamun laili, mu gaya wa Allah, mu riƙa karanta Ƙur'ani muna addu'a, lokacin buɗe baki mu yi addu'a. Insha Allah ta'ala idan muka koma zuwa ga Allah za mu ga canji wanda yake mai girma. Kuma babu laifi aiki da al'akhadhu bil asbab a babin tawakkali. Yana da matuƙar muhimmanci a riƙa yawaita aiki da face mask wanda ake sawa ya rufe hanci da baki da kuma hanci da baki. Yana da matuƙar muhimmanci. Wannan abin da ake sawa iya da muhimmanci, musamman idan mutum zai samu kansa a public wuri, saboda ana ɗan ɗaga ƙafa a ce a je kasuwa a yi cefane, a yi kaza, a yi kaza, ko a je banki, mu tabbatar mun kiyaye. Shi a musulunci kana iya cewa kai ka haƙura da rayuwarka, amma hatsarin shi ne in na yi sake na ɗauka, ai ban san wanda zan sa in cutar da shi ba. So idan kai ka haƙura, to ya kuma wani wanda yake da haƙƙi a kanka da zai cutu? Matarka me zaka ce a kanta? ‘Ya'yanka me zaka ce a kai? Direbanka me zaka ce a kai? Akwai jama'ar da ba su rabuwa da kai. Don haka abun ya wuce kai kanka ko kai kaina. Ƙoƙarin ɗaukan matakin yana taimaka cikin taimakon Allah kuma ka kare wasu wanda kake mu'amala da su ne. So da haka wannan yana da matuƙar muhimmanci in za mu shiga public wuri da yake da jama'a, mu yi ƙoƙari mu tabbatar mun yi aiki da shi. Insha Allah ta'ala iya cikin aiki da al'akhadhu bil asbab. Sannan kuma in aka yi ƙoƙarin da za a yi, sauran sai mu bar wa Allah Subhanahu wa ta'ala, da wanda za mu iya da wanda ba za mu iya ba, duka Allah ta'ala zai iyar mana.
Allah Ta'ala ya iyar mana gaba ɗayan mu. Gaba na gaba, kafofin watsa labarai da suke saka darasi kamar yadda aka saba isar da sabi da aka samu a kowace rana, an samu ƙarin guda biyu ne? Guda biyu. Na farko yau an samu midiya na 60 kenan a bana. Hukumar gudanarwa na Virgin FM Kano, shine Virgin FM 92.5 Kano, sun za su riƙa sa daga 11 na dare zuwa 12 na dare. Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Sai na 61 za BATB Channel 66 Bauchi, daga 11 na rana zuwa 12. Wani bawan Allah ne mai neman addu'a, to Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, ya saka masa da gidan aljanna. So akalla tun daga na farko wanda ya ɗauki nauyi har zuwa na 62, Allah Ta'ala, na 61, Allah Ta'ala ya musu tarayya a gidan aljanna. Mu ma Allah Ta'ala ya mana baiwa da shiga aljanna dalilin ayyukan alkhairi din, da iyayenmu da malamanmu da iyalanmu gaba ɗaya da masoyanmu. Gaba na gaba kuma su ne tambayoyi insha Allah Ta'ala. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, Allah ya ji kan mahaifa, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, Allah ya saka da alheri kan darasin jiya akan rantsuwa. Don Allah malam, alkawari shi ma kamar rantsuwa yake kuma akwai kafara a kansa, ko kuma ba kamar rantsuwa ba ne, babu kafara a kansa? A cikin al-ikhtiyarat na Sheikhul Islam rahmatullahi alaihi a shafi na 562 ya ce al'ahad ko ahadullah kalyamin, shi rantsuwa na Allah idan ka yi ko kuma alkawari idan ka yi na Allah to kamar rantsuwa ne. Bi ma'ana al'ahadu kalyamini, shi alkawari kamar rantsuwa ne. Akwai hujjoji da yawa da suke nuna alkawari na kai matsayin rantsuwa. Min babin misali ya ce kamar ayar da ke cikin suratul Tauba, la'in ahadallaha wa minhum man ahadallaha la'in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin, cikin Tauba aya ta 75. Kaga sai ce wa minhum man ahadallaha la'in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin. Kalmar al'adu aka kira, amma an ka duba aya ta 76 da 77 da bai cika wannan alkawari ba sai zama dalilin halaka. So da wannan malamai suke cewa shi alkawari yana kai matsayin rantsuwa a musulunci. Kuma malamai da dama daga ciki irin Ibnu Abbas radiyallahu anhu yana ga alkawari rantsuwa ne. In ka ce na maka alkawari, matuƙar alkawari ka gina a matsayinka na musulmi kuma kana magana da dan uwanka akan abun da ya shafi yarjejeniya tsakaninka da shi, alkawari rantsuwa ne. So da haka ana iya yin kafara kamar yadda ake kafara akan rantsuwa, ayar da aran maji ya kawo mana akai, la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fa kafaratuhu, aka fara maganan cikin Suratul Ma'ida aya ta 89. Kaga na farko shine it'amu asharati masakin, ciyar da miskinai 10, sai kuma mai auki watuhum, ko kuma tufatar da su, ko kuma yanta baiwa, wanda bai samu iko ba sai azumi guda 3. So da haka a magana mafi inganci, in kai alkawari, alkawari yana ɗauka matsayin rantsuwa ne. In za ka warware shi sai ka yi wannan. Kuma alkawarin in kai wa Allah subhanahu wata'ala shine hukuncinsa. Ka ce Allah na yi alkawarin shekara mai zuwa za ka yi kaza na alheri, in ba kai ba sai ka yi wannan, ko da tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala ne. Mafhum? Tayyib. Kaga nace tsakaninka da Allah, Allah ya fi kowa saboda shi ya halicci kowa. Amma tsakaninka da Allah gafara sanadiya zai yafe maka. Amma in kai alkawari da wani kuma, to a nan haƙƙin ya ƙaru. Akwai haƙƙin tsakaninka da ɗan uwanka, akwai kuma haƙƙi tsakani da Allah a ciki. Saboda duk wanda ka ce na maka alkawari sai ya yadda, ai ya yadda ne don Allah. Kuma ka kira alkawari ya san ka san girman alkawarin a addinance. To da haka kenan in haƙƙin mutum ne ma, bayan haƙƙin mutum akwai haƙƙin Allah, amma haƙƙin Allah kuma tsakaninka kai da Allah subhanahu wataala babu wani mutum da ke tsakani. So da haka alkawari a magana mafi inganci yana kaiwa matsayi na rantsuwa, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kare ku, ya kiyaye ku, ya ji kan mahaifanku. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, daga Mambila Taraba ne mai tambaya yake yi. Malam, menene ingancin sanya suna Abdulmutallib da ake iya yi? Shin ya halatta ko kuma bai halatta ba? Suna Abdulmutallib, gabanin magana a kai, idan muka duba cikin Alƙaulul Mufid na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a mujalladi na 3, namba na 63, ya hakaito magana, ya yi magana akan maganar Muhammad bin Abdulwahab rahimahullah, da magana ta Ibn al-Qayyim rahimahullah, da magana ta Ibn Hazmin, duka ya hada su da ke cikin ainihin magana akan sanya suna, cewa ittafaqal ulama ala taharimi kulli ismin Ma'bad li ghayri Allah azza wa jal. Dukkan malamai sun yi ittifaki, dukkan wani suna da ake cewa abdu, bawan wane, in dai ba bawan Allah aka jingina ba, suka ce haramun ne. Dukkan wani suna da za a ce bawan wane, in dai ba bawan Allah aka ce ba, suka ce haramun ne suna. In ka ce Abdullah, kaga ai bawan Allah ne. In ka ce Abdurrahman, bawan mai rahama. Waye mai rahama? Allah. In ka ce Abdurrahim, bawan mai jinkai. Waye mai jinkai? Allah. In ka ce Abdussalam, waye assalam? Allah. Kaga duk inda aka faɗa wannan bayan Allah ne. So amma duk inda aka ce bawan kaza, in dai ba Allah ba ne, suka ce ya zama haramun. Suka ce min babin misal ka Abdul Ka'aba, ko ce maka aka yi bawan Ka'aba, duk darajar Ka'aba sunan ya zama haramun. Don ba a cewa bawan kaza a matsayin suna in dai ba Allah ba, don dukkaninmu bayan Allah ne. Ko kuma ka Abdul Masih, ko a ce bawan Masih, suka ce annama bai halatta ba. So da haka in ka duba mujalladi na 3 nan ba na 63, ya ce baya halatta. Karkashin kan masail da Muhammad bin Abdullah rahimahullah ya kawo, inda yake magana akan Ibnu Hazmin, shi ya toge. A fahimtar Ibnu Hazmin, ya ce ana iya sa Abdul Muttalib. Da ya kawo sunayen bai halatta a ce ka Abdul Shamsi ba, ka Abdul Ka'aba, sai ya ce hasha Abdul Muttalib, amma sai toge banda Abdul Muttalib. Toge wanda ya malamai da yawa sun yi masa naƙabi a kai. Na farko, Ibn Uthaymin rahimahullah, shi da kansa yayi naƙabi, ya ce ai me dalili hujjansa na cewa ya halatta ɗaya ya kawo shine manzo Allah ya ce ana Ibnu Abdul Muttalib, ni dan Abdul Muttalib ne. Saboda Abdul Muttalib sunan wane ne? Sunan kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni dan Abdul Muttalib ne. Sai ce dan Annabi ya ce ni ɗa ne, wanda yake nuna cewa kaka uba ne. In ka kira kakanka a matsayin babanka, ya haka muka ce Allah ya ji kan iyayenmu, ba fa iya wanda suka haife mu ba, har da kakanninmu da kakannin iyayenmu, duka iyaye ne a musulunci. So da haka dan Annabi ya ce ni Ibn Abdul Muttalib, ya ce hadha ikhbarun ne la insha. Labarin da ya faɗa, ya faɗa ne a babin iya mai ba da labarin abin da haka yake, ba yana ba da fatawa ba ne. Just informing ɗinmu ake akan ya gaji sunan kakansa Abdulmutallib, amma ba iya bayanin cewa sunan ya halatta ba. Dalili na biyu da suka ƙara warware wannan magana ɗin shi ne cewa labari ya bayar, ba umarni ba ne ko kuma cewa ya halatta. An sanya sunan Abdulmutallib tun gabanin a yi wahayi zuwa ga fiyayyen halitta. Sannan na uku kuma bayan nan, inda ya halatta, a cikin sahabbai waye a zamanin aka ce sunansa Abdulmutallib da manzon Allah ya ce a sa masa? Ai kaga da yake sunan babansa Abdullah kuma ya halatta, ai akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Abdullahi ibn Abbas, duka waɗannan akwai Abdullah, akwai Jabir ibn Abdullah, amma ba inda aka samu wani sahabi an ce shi Abdulmutallib ne. Kuma can da ya ce ana Ibn Abdulmutallib, labari ya bayar na abin da yake waƙi'i ne. In yau a cikin kakannin mutum akwai wani mai suna Marcus, aka ce waye kakanka, sai ya ce Marcus ne. Ai dan ka ce Marcus bai nufin ka yadda da suna, kawai kana nufin shine asalin sunan da ake gaya ba, amma haƙƙin sa masa suna ko canja masa baka da iko akai don kakanka ne. Kai kana da iko akan kanka da 'ya'yanka ne, ba kansa ba. Baya ga wannan, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alai, a cikin Tuhfatul Wadud li Ahkamil Maulud, shafi na 75, ya ƙara bayyana cewa baya halatta a sanya suna ko da Abdulmutallib ne, don Al-Mutallib ba sunan Allah ba ne. In aka ce Al-Mutallib, kamar wanda yake mai nema, mufa'il ne. So kaga ba sunan Allah ba ne. So da haka sai ce baya halatta sunan Abdulmutallib. In mun duba shafi na 75 a cikin Tuhfatul Wadud, Li Ahkamil Maulud ya kawo. Akwai littafi muhimmi na Bakar Abu Zaid rahmatullahi alaihi, Sheikh Bakar Abu Zaid, mai sunansa Ma'ajimul Manahi al-Lafziyya, wato kaman dictionary na lafazin da aka hana. A cikin shafi na 362 da 3 da 4 da 5 yayi magana mai tsawo akan sunaye. Ya ka Abdulmutallib, sai ce wasawabu fi Abdulmutallib almanu. Magana mafi inganci akan sanya sunan Abdulmutallib shine almanu, a hana, kar a saka. Shine abin da ya fi dacewa, kada a saka Abdulmutallib a suna. Don me dalili? Don Almutallib ba sunan Allah ba ne, kuma ba a samu fiyayyen halitta ya sa ba, ko an sa wani sahabi a zamanin bai canja ba. Ibn Abdulmutallib kuma labari ya bayar na abun da ya faru da sunan kakansa, ba iya ba da fatawa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya ji kan magabatanka, magabatan mu har a ran duka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, ni mace ne mai yawan fushi, kuma mijina yana kyautata mun, amma ina yawan masa fushi babu wani dalili mai ƙarfi. Don Allah malam, yaya za a yi na yi maganin fushi yadda ya dace? To, maganin fushi yadda ya dace, wannan muhadara ce da za a zauna a yi ta, ba amsa tambaya ba. Kawai zan dan baki shawarwari akan yadda ake magance fushi. Na farko, akwai hadisi da Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ga wasu mutane suna fada, fiskar su ta yi jajawur, suna ta zagin juna. Annabi sai ya ce a cikin hadisin Muslim, inni la'alamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Hadisi na 2610. Yace ni na san wata kalma inda wanda ya fushin nan ya faɗe ta, da fushin ya tafi take. Sai ya ce ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan addu'a ce muhimmiya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk time da kika ji fushi ko ka ji fushi, to abin da ake so mu yi ta maimaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Baya ga wannan, akwai ababin addu'a, akwai kuma ta Qur'ani, rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Ya Allah, ina neman tsarinka daga fisgan shaidan, kuma ina neman tsarinka da kada shaidan ya riƙa kawo mun ziyara. Wannan zai zama cikin Suratul Mu'minuna aya ta 97 da 98. Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Bayan addu'a guda biyu na sunna da na Qur'ani, akwai kuma ladubba da aka bayar na yadda ake mu'amalantan fushi. Idan mutum ya yi fushi a sunna, ba a so ya yi magana. Idan mutum ya yi fushi a sunna, yana tsaye ana so ya zauna. Idan yana zaune fushi bai tafi ba, sai kuma ya kwanta. Akwai hadisai guda biyu a cikin Sahihul Jami, hadithi na 693 da 694 sun karantar da mu. Annabi tsira da aminci tabbata gare shi ce idza ghadiba ahadukum wa huwa fa idza ghadiba ahadukum falyaskut. Idan ɗayan ku yayi fushi, to yayi shiru bakin sa alaikum. Ladabin fushi ne, kar ka kuskura kai magana in kai fushi, sai dai kai shiru. Saboda mafiya yawa maganar da aka yi a halin fushi ba a faɗan alheri, kuma a mafiya yawan lokaci akan yi da na sani, a yi regretting ɗinta. Ɗaya riwayar kuma ya ce idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, fa idza dhahaba wa illa falyattaji. Idan ɗayan ku yayi fushi yana tsaye, to yayi me? Ya zauna. Idan yana zaune yayi fushi, sai kuma yayi me? Sai ya kwanta. Idan ya kwanta, cikin taimakon Allah subhanahu wata'ala fushin nan yana iya tafiya gare shi. So kaga in kai fushi kana tsaye ka zauna, in kana zaune ka yi me? Sai ka kwanta. Na ƙarshe kuma nasiha ta gare ki, ki tuna falalan haɗiye fushi, ko kuma ka tuna falalan haɗiye fushi. In mutum ya tuna falalan abin da Allah ya yi tanadi na mai fushi a aljanna wanda ya haɗiye, to zai daure ya haɗiye. In namiji ne ko mace ne, kowa Allah masa tanadi a aljanna. Annabi tsira da aminci sabbata gare ke cewa man kazama ghaizan wa huwa qadirun ala inqadhi da'ahu Allahu azza wa jalla ala ru'usil khalaiq wa yukhayyiruhu min al-hur al-ain ma sha. Wannan hadisi ya cikin Sahihul Jami, hadisi da 6518. Annabi ya ce wanda ya haɗiye fushi yana da ikon bayyana fushin sai ya haɗiye shi. Gobe kiyama na farko Allah zai kai shi aljanna dalilin haɗiye fushin. In an kai shi aljanna, in namiji ne sai a kira hurul ain.
Ba ma bashi ake ba, sai a ce ga matan aljanna hurul ini, zaɓi wanda kake so. Su fa a hurul ini babu nayarwa. Amma duk da haka shi wanda ya haɗe fushi yana da ikon bayyana fushin. Annabi ya ce a matan aljanna ma sai ya zaɓa. So kin ga ke mace za ki shiga aljanna dalilin mai dalilin haɗe fushi. Na biyu kuma Allah ta'ala zai baki zaɓin abin da kike so a cikin aljanna ɗin. So za ka haɗe fushi iya da falala, kuma sai an daure, musamman a zama ta aure. Maza sai mun daure wajen haɗe fushi, mata sai an daure. In ba haka ba za a yi ta furta wa juna kalmomin da za a zo daga baya ana da na sani. So a yi haƙuri, musamman duk yadda abin ya yi, a yi shiru, kada a yi magana. Kuma mu yi irin ka'idan Abu Darda da shi da matarsa. Ya ce in kin ga ina fushi ko kin fin gaskiya, ki yi haƙuri, kada ki fushi. Sannan kuma ke idan na ga kina fushi ko na fi ki gaskiya, zan yi haƙuri, ba zan yi fushi ba. Saboda idan duka biyu suka yi fushi ba a fahimtar juna. So da haka duk wanda ya fara fushi, ɗayan kada ya yi fushi. In ta yi fushi matarka, sai ka mai ta abin dariya, sai ka yi ta dariya kana tsokanan ta. To kin yi fushi, nawa za a sayar min fushin? Mu yi cinikin fushin, zan siye shi, ko za a bani shi kyauta. Sai ka mai da abin raha. In kin ga mai gidanki ya yi fushi ko kin bi shi gaskiya, kada ki mai da abin raha, ki duba wani irin mu'amala ya dace a masa a yi. To mai gida ya fushi, ina so kuma fushin nan na saye shi, me zan ka a yanzu na baya a yi haƙuri da fushin nan? So a yi ƙoƙari a ga yayin da za a yi. Kuma maza sai mu yi haƙuri, in ta maka rahan kada ka yi ka kuma ƙara bakar magana, don wani namijin kuma bala'i ne, ana kuma faɗan hakan ma kuma sai ya canja usulubin faɗa ɗin da fushin gaba ɗaya. To ba buƙatan a canja usulubi, to sai ka sassauto. Ita rayuwar duka haƙuri ake, duniyan nan ba za mu tabbata ba. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. A ran ma lokaci ya ja, sai mu yi haƙu shiga cikin karatu. Aya ta nawa za mu tashi? Za mu tashi a aya ta 226 insha Allah ta'ala. Tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر، فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
Na'am. Lilladina, ga waɗanda yu'uluna suke rantsuwa ba za su yi mu'amalan aure da iyalansu ba, min nisa'ihim, daga cikin matan da suke aure, tarabbusu, tarabbusu, za su zauna arba'ata ashhurin, tsawon wata 4. Fa in fa'u, idan sun so sai su me da su. Idan suka me da su, fa inna Allah, lalle Allah, gafurun, mai gafara ne akan zaluntan matan da suka yi, rahimun, kuma mai tausayi ne, ma'aboci tausayi ne, subhanahu wa ta'ala. Wannan aya dalilin saukarta akwai al'ada da ake a cikin jahiliya. Na'am, shine haka kawai mutum sai ga iyalinsa daga ta bata masa rai ko ya nemi wani abu ta bayar ba ta bayar ba, ko ma kudinta, kawai sai ce ya yi alkawari ta haramta gare shi, zai nisante ta, ya rantse da Allah ba zai taɓa mu'amala ta aure da ita ba na shekara 1 ko na shekara 2, wani ma sai ce har abada. Siffa ta farko. Siffa ta biyu kuma suna da ta ɗabi'a, in mace ta ɓata mutum rai, ya ga ta ɓata masa rai kuma bai bukatan zama da ita a matar aure, sai nemo wasu mata idan bai da shi sai aure su. Don a jahiliya ba iyakan mata, wani yana iya yin 30 ko 40 ko 50. Musulunci shi ya zo ya saka upper limit, ya ce a tsaya a hudun nan, amma gabanin zuwan musulunci babu iyaka.
Akwai waɗanda suke da mata 700 a rayuwarsu. Musulunci shi ya zo ya takaita, ya ce maximum guda huɗu, amma gabanin zuwansa an wuce haka. Akwai sahabban da sun musulunta, kamar da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya kawo, Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi ya kawo, an same su suna da mata ɗarurruka suka musulunta. Wani yana da sama da 10, wani iya da sama da 20. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya ce an same su da aure da dama, amma musulunci da ya zo shi sai ya ce a ku takaita akan guda huɗu. To ɗabi'ar da suke, mutum ya ga bai buƙatar mace ta ɓata masa rai, sai ce bari ya yi maganinta. A ɓangaren magani shine ba zai sake ta ba, kuma ba ta da kwana a gidan, kuma babu komai da zai da ita, sai ajiye ta kawai. Wata sai ta zauna a haka a wannan halin ko shekara nawa ne, sai dai ta mutu, amma babu shika bare ta ƙara aure, kuma shi ba zai mu'amalan aure da ita ba, sannan kuma ba zai ba ta 'yancinta ba. Kamar wani irin hanya ce ta azabtar da mata. Mafhum? Tayyib. Don haka sai Allah ta'ala ya ɓata wannan al'ada na cutar da mata da kawo abin da ake kira na ila'i a nan wurin, na cewa iya wata 4 shine period da aka baku. Wanda ya wuce wannan bayi da iko, dole zaɓa ko ya riƙe ta ko kuma ya sake ta, amma bayi da ikon ci gaba da azabtar da ita fiye da wata 4. Kaga musulunci sai sanya iyaka. Don haka lillazina yu'luna, lalle ne waɗanda yu'luna, wannan ladin malamai suka ce in ma ta zama lamul ibaha da take halastar masa da matar in yi wannan wata 4, ko kuma ta zama lamun tauqit, lamun da ke nuna time din da ya dace ya yi jinkiri, in ya wuce wannan kuma ya shiga cikin wani haramun akan haramun din farkon da ya aikata. Mafhum? Zai baka duka biyu na iya shiga, imma lamul ibaha wa imma lamut tauqit. So daka lilladina, kaga alladina a nan kuma shine asalin khabarun muqaddam. Ina mubtada'a? Mubtada'a shine tarabbusu. Tarabbusu kuma shine mubtada'a mu'akhkharun. So daka tarabbusul ladina yalununa min nisa'ihim ne. So tarabbusu alladina, lilladina, lalle ga waɗanda yu'uluna suke rantsuwa da Allah su ce ba za su kusanci matansu ba na shekara kaza ko har abada, kuma ba za su sake su ba, suna kuma gidan amma a cikin walakanci. Min nisa'ihim, daga matansu, ai min zaujatihim, daga matansu. Tarabbusu wannan kaga a matsayin khabar ne, amma khabar bi ma'anar amr, ya zo a matsayin labari amma umurni ake ba su, shine cewa za su zauna a tarabbusu ne al-intizar, za su yi jinkiri na me? Arba'ata ashhurin, na tsawon watanni guda 4. A yi wata 1, a yi wata 2, a yi wata 3, a yi wata 4. Wannan shine maximum time da aka bar. Da wannan malamai suke ba da fatawa cewa a ƙa'idar musulunci, wannan na daga cikin hujjojin da ke bayyana iya tsawon lokacin da namiji zai iya yi tare da iyalinsa bai mu'amalan aure ba, wata 4 ko wata 4 da kwana 10, kamar yadda Nana Fatima radiyallahu anha fiyayyen halitta ya tambaye ta ta gaya masa kan wani irin lokaci ne mace ke iya juriya. To kaga wannan na daga ciki, zaka ce tarabbus din wata 4. To sai a ce wata 4 ko ya kai wata 4 da kwana 10 shine in ya tsawaita. Duk abin da yake kasa da haka bayan nan kuma da wannan shine mafi tsawon lokaci, amma mafi kankantar lokaci babu iyaka. Duk lokacin da miji ya buƙaci matarsa ko mace ta buƙaci namiji a babin mu'amalar aure, haƙƙin ɗan uwansa ne saurari ɗan uwansa. Wannan shine mafi kankanta. Mafhum? Tayyib. Haka an ba da wata 4 shine abin da shari'a ta amince. Bayan wata 4 fa in fa'u, idan har suka dawo suna son ɗaukan matansu sai su dawo da su, su riƙe su, shine aure sai ci gaba kenan. In kuma ba su dawo da su ba, ayar gaba ta ce to dole a yi shika. Bayan wata 4 babu dama ka ci gaba da ajiye mace a halin da baka mu'amalan aure da ita, baka sauraron ta. Iya wata 4 ne in akwai wani uzuri. In kuskure ya sa ka yi rantsuwa har abada ba za ka yi mu'amalan ba, to wata 4 ne aka baka. Idan shekara ɗaya kace wata 4 ne, to kaddara kuma mutum kuskure ya faru, tun bai auri mace ba sai ce mata ya mata wannan ila'i din na wata 4 bai aure ta ba. Shin wannan in ya aure ta ya faru? Malamai suka ce bai faru ba, saboda min nisa'ihim aw min zawjatihim, ba ka iya sanya wannan rantsuwa din har sai ka aure ta. Na biyu kuma, kaddara kuskure ya faru, yaro aka yi wa aure bai kai shekarun munzali na balaga ba, Sai yayi wa matarsa wanda ya ce ya alkawarin har abada ba zai kusance ta ba. Wannan ya hau kansa ko bai hau ba? Malamai suka ce bai hau ba. Mai dalili? Saboda shari'a ba ta hukunci akan wanda bai balaga ba. Dukkan wani abu na rantsuwa yana faruwa ne akan wanda ya kai munzali. Idan yaro shekara sa 10 sai juya haka zai ce baka Dr. Kabir ko Injiniya Ibrahim, na baka gidan can wallahi, to ko nasa ne bai bayu ba. Saboda me? Saboda babu shari'a a kansa, bai kai munzalin da zai ce ya bayar ko ya yi rantsuwa a ɗauka ba. To da haka hukuncin rantsuwa ana magana akan wanda shari'a take kansa ne. In mahaukaci yayi, shi ma bata hau kansa ba, saboda an ɗauki alkalami a kansa. In mai bacci yayi a cikin mafarki sai ya ce ya baka motarsa, da ya farka ya ce wallahi shi bai san ya faɗa ba, to mota bata bayu ba, saboda mai mafarki babu alkalami a kansa, yana cikin halin bacci ne. Duk waɗannan ana toge su. So da haka in yaro aka yi wa aure yayi, malamai suka ce tun farko bai hau kansa ba. Don me? Don daman babu taklifi a kansa, taklifi baya hawa kansa. Mafhum? Tayyib. Sannan wasu malamai suka kara da cewa dalilin zuwan ayar da aka kulla ta da ayar rantsuwa, in har mutum yayi ila'in wa matarsa ya ce yayi rantsuwa ba zai kusance ta ba, bayan wata 4 idan zai kusance ta kuma aka ce zai yi azumi na me? Na kafara da aka fada, ko kuma kafarori guda uku na tufatarwa ko ciyarwa ko ‘yanta baiwa ko yin azumi. Saboda me? Saboda ya ce shekara guda, yanzu a wata 4 an tilasta ya koma, to sauran watanni guda 8 ɗin nan sai ya yi ɗaya daga cikin kafara guda hudun nan da aka ambata na rantsuwa a baya, kamar yadda yake cin Suratul Ma'ida aya ta 89 kenan. Mafhum? Tayyib. Haka fa in fa'u, idan kuma ya kaddara yanzu ba wata 4 zai da riƙe iyalinsa, ya gane kuskurensa, saboda daman yin wannan din kuskure ne. Kuma malamai suka ce idan mutum kuma ya ce ba zai kusanci iyalinsa ba, ya rantsuwa na wata 3, wallahi ba zai kusance ta ba wata 3, ya zama wannan hukuncin? Bai zama ba, saboda shi hukuncin yana magana akan abin da ya kai wata 4 ko ya haura ne. So abin da ke ƙasa da wata 4 to bai zama ba. Saboda me? In yi rantsuwan wata 3 aka ce sai wata 4 kuma yana jira, to kaga an ƙara mata wata guda, wannan wata gudan kuma ya zama matsayin azaba ne, ba kuma laifin da zai bare azabtar da ita. Sai dai in ya haura wannan to shine sai a rage a da shi 4, amma in ƙasa da 4 ne to wannan hukuncin bai kansa, abin da ke kansa sai ya zama ko babi ne na daban insha Allah ta'ala. Fa in fa'u, idan har mazan suka yi sha'awan za su koma ga matansu su riƙe su shine da aure, fa inna Allah, lalle Allah ghafurun, mai gafara ne. Kiran gafurun malamai suka ce an ce Allah mai gafara ne dan duk wanda ya rantsuwa ba zai kusanci iyalinsa ba a matsayin ya azabtar da ita, wallahi zalunci ne. To shi sa Allah ya ce to zaluncin da aka yi Allah ta'ala zai gafarta. Don duk inda ka yi maganan gafara a mafiya yawan lokaci zalunci ya shiga ciki. A rama za ka iya nemo misali a Ƙur'ani?
وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Wannan cikin Suratul Ra'd aya ta 6 Allah ta'ala yake cewa wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim. Kaga muhallu shahid, lalle mahaliccinka lazu maghfira, wallahi ma'abocin gafara ne gawa ga mutane akan zaluncin su. Kaga sai ce ala zulmihim, ashe gafaran akan zalunci ne, da wannan ke bayyana rantsuwa ba za a kusanci iyalin ba dan a mata azaba zalunci ne a wurin Allah. Amma in ka tuba Allah zai gafarta maka. Rahimun kuma Allah ta'ala mai jinƙai ne. Jinƙai kuma daga iya nufin zu'ar rahama ne, wato Allah ta'ala ma'abocin rahama ne. Rahama sana da yawa, duk abin da ya faru tsakaninku na aure in dai kun tuba na haƙiƙa Allah ta'ala zai iya yafe muku. So da haka rahimun ishara ne na zu'ar rahama. Za ka iya nema mana aya da ya zo da zu'ar rahama?
وربك الغني ذو الرحمة إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين.
Wannan cikin Suratul An'am kenan aya ta 133. Wa rabbukal ghaniyyu dhur rahama, mahaliccinka Allah mawadaci ne kuma ma'aboci rahama ne. Kaga kenan iya bayyana mana kurakuran da ake a zamantakewan aure in muna tuba muna yafe wa juna, miji ta yafe wa mace, mace yafe namiji ya yafe wa matarsa, Allah ta'ala zai gafarta mana zaluncin juna kuma zai yi jinkai zuwa gare mu. Daman zo mu zauna, zo mu saba. Ko gidan fiyayyen halitta an samu jaraba, haƙuri ake yi. Dukkaninmu product ne na haƙuri. Inda iyayenmu mata da maza ba su yi haƙurin zama da juna ba, da ba a same mu ba. So da haka dukkan aure haƙuri shi yake sa a samu ribarsa. Allah ta'ala ya ba mu ikon haƙuri da juna. Na'am.
وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wa in azamu talaqa, wa in qasadu ay at-talaqa, idan ya daura niyyar shika, fa inna Allah, lalle Allah, sami'un mai ji ne, alimun mai ilimi. Wa in azamu, bayan wannan wata 4 sun yi, Ibnu Abbas radiyallahu anhu yake cewa haƙƙi ne akan miji a titsiye shi, a ce to kana da zaɓi yawa, ko ka sake ta ta koma gidan iyayenta, ko kuma ka riƙe ta. Amma an fi so ɗin a ci gaba da auren da a yi shika. Shi yasa Allah ya fara gabatar da fa'in fa'u fa inna Allah ghafurur rahim. Sai fara gabatar da abin da ya fi so, shine a yi haƙuri a zauna da juna bayan wata hudun ya fi alheri da kuma a sallame ta da koma gida. A yi haƙuri shi ya fi. Amma in haka ya gagara, wa in azamu talaka ai qasadu at-talaqa, a lokacin sai ya ce a'a, shi shika zai yi. To bayan wata 4 dole ya sallame ta, ba zai ci gaba da ajiye ta a gidan ba ta da kwana ba, ko tana da kwana kuma baya ƙoƙarin kiyaye haƙƙinta da shari'a ya ɗora masa na mu'amalan aure ba. Allah bai amince da haka ba. Dole bayan wata hudun nan a yanke hukunci, ko ka riƙe in kana buƙata ka gyara kuskurenka, ko kuma a sallame ta ta koma gidan iyayenta ko gidan waliyinta ta zauna. Kuma ka sani fa inna Allah, lalle Allah, sami'un, a nan kuma sai ya ce mai ji ne, alimun kuma mai ilimi ne. Kaga a can da ya ce ka daɗe da sai ya kira maka gafara da jinƙai. To da gafara da jinƙai da kuma ina ji ina da ilimi, wanne ya fi rahama? Ai a fili yake. A wajen ka riƙe da sai ya ce fa inna Allaha gafurur rahim, amma shika sai ya ce sami'un alim. Kuma ka zalunce da kuma zaka sallame ta ko? To Allah yana jin abin da ya faru kuma iya da ilimi a gaya maka. Ai magana ce babba. Ko shugabanka ya koyi ce na ji me ka ce, kuma ka sani na san abin, kawai a gaya maka a ce ya ji kuma ya sani, amma bai ce ya gode ba, kai kasa akwai magana. To Allah ta'ala ya ce shi sami'un mai ji ne, alimun mai ilimi ne. In shika za a yi, ga kuma suratul talaq tun daga aya ta farko zuwa ta biyu ta mana bayani akai. Na'am.
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Wal mutallaqat, waɗanda aka sake su, yatarabbasna, suna yin jinkiri su jira, bi anfusihinna, da kawunansu, thalathata quru, jini uku ko tsarki uku, bisa ga yadda malaman tafsiri suka kara wa juna ilimi. Wala yahillu lahunna, baya halatta ga mata, ay yaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abunda Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin mahaifansu, in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in dai suna imani da Allah da gobe kiyama, ranar ƙarshe kenan. Wa bu'ulatuhunna, mazajensu, a haqqu bi raddihinna, su suke da haƙƙi na me da su, fi zalika, a cikin wannan, idan har shikan da aka yi akwai kome a cikinsa, na ɗaya ko na biyu kenan. In aradu islaha, in dai suna nufin a samu sulhu ko gyara, to mazan suna da ikon me da su. Walahunna, su mata suna da mithlul ladhi alaihinna, kwatankwacin haƙƙin da ke kansu, bil ma'arufi, da kyautatawa bisa ga al'ada na urufi.
Yadda matarka kake da haƙƙi a kanta, ka sani fa tana da haƙƙi a kanka. Allah ya ce ku kiyaye. Saboda me? Saboda an samu musulunci ya zo a jahiliya, mata ana treating ɗinsu ne kamar yadda ake treating dabbobi da ka ɗaure a gida, dawakai ko shanu ko raƙuma, haka ake. Musulunci sai ce a'a, suna da manyan haƙoƙi a kanku yadda kuke da haƙoƙi a kansu. Walin rijali alaihin da daraja, amma maza suna da ƙarin daraja a kan mata saboda haƙoƙin da suke da shi na ciyarwa da kuma shouldering responsibility na family. Wallahu, Allah, azizun, mabuwayi ne, hakimun, kuma mai hikima ne a cikin hukuncinsa subhanahu wa ta'ala. Wal mutallaqat, mutallaqatun shine guda ɗaya, ala wazani mufa'alatun, wato ismul maf'ul ne. Al mutallaqat ismul maf'ul ne, amma zo a matsayin jam'u muannathis salim. Matan da aka sake su, yatarabbasna, suna jinkiri, al-intizar, su jira, bi anfusihinna. Yatarabbasna ai bi ma'ana al-intizar bi anfusihinna, kuma wannan taukidi ne. Ai yatarabbasna bi anfusihinna, da ce aka yatarabbasna thalathata quru, ma'anar ta fito. Amma sai aka ce bi anfusihinna, za su zauna su yi jira da kawunansu, wato da kawunansu nan a ƙara ƙarfafa magana ne. Thalathata quru, za su yi jini guda uku ko tsarki uku. Akwai maganganu da yawa na malamai na alƙuru iya nufin jini ne ko tsarki. Mufradinsa, wato guda ɗaya, singular, sai a ce alƙar'u. Jam'in sai a ce alƙuru, shine jam'u taksir, alƙuru. Wasu suka ce alƙuru shine tsarki uku, shine in ta yi jini ta yi tsarki, ta yi jini ta yi tsarki, ta yi jini ta yi tsarki. In aka ce kuma al'ada ne, salatu hiyab, sai zama za ta a sake ta tana cikin tsarki. In ta yi jini ta yi tsarki, ta yi jini ta yi tsarki, tana jini daga ya ƙare shi ta kammala al'adanta. In kuma da tsarki aka irga, to sai an jira ainihin tsarkin ya zo shi ƙarshensa tukuna sai a irga da shi. Abin da ya fi tabbata a sunna da kuma nassosi suka fi goyon baya shine alƙar'u shine alhaid, shine za a irga jini uku ne ba tsarki uku ba. Saboda me? Saboda akwai hadithi da ya zo a Sahihul Jami, hadithi na 359, da Annabi tsira da aminci tabbata gare shi yake fatawa ga wata mace da take da matsalan jini da al'ada, sai ce tajlisu ayyami aqradiha, tajlisu ayyami aqra'iha, za ta zauna kwanakin al'adanta. Sai ce bayan wannan kwanakin istihaba shi ne zai biyo baya. So in tana kwana 7 na jini, to bayan ta zauna kwana 7, in ya kai 8, to na 8 ɗin ba jinin al'ada ba ne, jinin istihaba, jinin cuta ne. To da wannan hadithi na Sahihul Jami na 359, malamai da dama sun kafa hujja cewa thalathata quru ay thalathu hiyat ne, cewa za ta zauna ta yi jini uku ne. Kuma ba a sake mace a ka'ida sai ta yi tsarki, amma in ta yi al'ada ta yi tsarki sai a sake ta. Amma idan aka sake mace bayan an kusance ta ba ta yi tsarki ba fa, an yi shika na bidi'a, shari'a ba ta yadda da shi ba. Shin shikan ya auku ko bai auku ba, matsala ce khilafiyya. Amma an ka duba kissar Ibn Umar da hadithin Muslim, Shaykhul Islam rahimahullah, Ibn al-Qayyim, Sheikh bin Baz, Ibn Uthaymin rahimahullah suna ga shikan ma bai auku ba, shikan da aka yi shi ba a tsarki ba. Saboda shi shika ibada ne, kuma ibadar da aka yi ba yadda Allah yake so baya karɓar ta, da haka Allah bai karɓa ba. A gaba za mu yi magana akan shika din da tsawo, shin ya auku ko bai auku ba. Amma dai ka'ida shine ba a sake mace sai ta yi al'ada, ta yi me, ta yi tsarki tukuna sai a sake ta. Kaga dole na ci wuraren da maza ba sa kula, kawai daga ta bata masa rai saboda tsabar walakanci, wani a text message yake shika, wani WhatsApp zai ɗauka kawai sai aka da waya, kawai sai ce ya sake ta, sai ya tura, sai ma yi copying din iyayenta, ya yi copying din saboda shi. Allah ta'ala ya kiyaye. Shari'a ba ta son rai ba ne. Ai hikimar da aka ce karkai sai ta yi tsarkin, in fushi ne shedan, Allah zai baka nasara a kansa, sai ka fi ƙarfin shedan daga baya sai ga da ai shedan ne. Kai da kanka gabanin ta yi al'ada ta yi tsarkin sai ka fasa, saboda in ka hau dokin zuciya abin ba zai yi kyau ba. Kuma na biyu, idan ka sake ta a lokacin da ka kusance ta ba ta yi tsarki, ba ta yi al'ada ta yi tsarki ba, ka ƙara mata tsawon iddan nata. Saboda me? Saboda duk wannan kwanakin da jira sai ta yi ta jiran su a zaune gabanin ma ta jira time da za ta fara al'ada.
Amma in ka sake ta da tsarki kawai me za ta jira? Al'ada ɗaya, al'ada biyu, al'ada uku, ta kammala. To ka sauwaƙe mata. Shi kuma addini baya son ka cutar da wani. To ya ga wanda ya shika a text message kawai, ta bata masa da sai text ya tura kawai ya sake ta, shikenan sai copying babanta yana gaya masa ya sake ta. Ba daidai ba ne. Shari'a ta halartar da shika, amma za ka yi, ka yi da mutunci. In ya zama labudda minhu, sai ka yi da mutunci. Mafhum? Tayyib. Don haka thalathata quru, za su yi jini uku. Amma dukkan mata ke jini uku? Akwai waɗanda Allah ta'ala ya toge su a ƙur'ani da ba jini uku kadai suke ba. Akwai kaman guda, ma iya samun akalla kaman guda biyar. Na uku, kaman matar da aka sake ta bata fara jinin al'ada ba saboda yarinta. Ita ƙur'ani ya ce ba jini uku ba ne, don daman ba ta da jinin. Da matar da shekaru ya sa jini ya ɗauke mata, ta kai shekara 70, kuma tsautsayi ya sa aka yi shika, ta daina al'ada, to kaga ita ba dama ta jira jini. Ita nata ishe ma ba jini uku ba ne. Mace mai ciki ba jini uku ba ne. Sannan matar da ba a kusance ta ba aka sake ta, ita ma ba jini uku ba ne. Wanda an daura auren before ta tare kuma sai aka sake ta. Haka da matar da aka mata hul'i. Waɗannan guda biyar duka kana iya toge su akan cewa ba jini uku ne akan su ba. Arama, za ka nemi mana misali a Ƙur'ani?
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wannan cikin Suratul Talaq aya ta 4 mun samu hukunci uku. Ka iya nemo hukuncin wacce kuma ba a kusance ta ba, an ɗaura aure ba ta tare ba.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Wannan cikin Suratul Ahzab kenan, aya ta 49. A wannan wuri aran maka mana hukunci guda huɗu na matan da aka toge cewa idda da wata da jini uku bai hau kansu ba. A ayar farko cikin Talaq aya ta 4, Allah ta'ala ya kira mata guda uku wanda su kuma suke yin idda ne biyunsu da watanni, ɗayan kuma da sauƙi abin da ke jikinsu. Allah ta'ala ya ce: wallahi ya isna minal mahid min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Waɗanda suka cire tsammanin jini gaba ɗaya saboda shekaru sun ja, iddansu shine thalathatu ashhur, wata 3. Za ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Don haka aka sake dattijuwa da shekarunta ya wuce idda, to in ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ta gama iddanta. Na biyu, wallahi lam yahidun, da matan da saboda ƙarancin shekaru su kuma ba sa al'ada. An yi aure ta tana karama, ba ta fara al'ada ba aka sake ta, ita ma za ta yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ta gama idda. Na uku sai ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna ay yad'ana hamlahunna. Mata da suke masu juna biyu, su kuma iddansu shine su haifi abin da ke cikinsu. A ka'idar sunna, idan aka sake mace da safe sai a dare ta haihu, ta gama idda. In kuma cikin wata 2 ne a jikinta, to a nan kuma sai ta haife shi, watakila iddan ya zama wata 7 ko abin da ya kama da haka, in har cikin ya kai wata 9 a jikinta. To kaga ita ka'idan iddanta shine haifan abin da ke jikinta. In ba ta haife shi bayan sati ta gama, bayan wata ta gama. Sai na huɗu, hukunci na huɗu shine aran maka cikin Suratul Ahzab aya ta 49: ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha.
Ya ku masu imani, in kun auri mata waɗanda suke muminai kenan, sai kuka sake su gabanin mu'amalar aure ta shiga tsakaninku, sai Allah ya ce babu iddan da za su yi auren. Mace an ɗaura aure, mijin bai kusance ta ba, sai auren ya mutu, shikenan babu idda. In gobe ta samu wani miji, sai a mata sabon aure, shikenan yayi, ba sai ta jira ba. So kaga waɗannan an toge su daga wannan. Sai kuma hadisin hul'i. In mace hul'i aka yi hul'i tsakanin miji da mace, akwai saɓani, sai ta ce tana so a raba auren, buƙatar ta ne, kuma ka'idan shika mace ba ta sake namiji, namiji ke shika. Shi yasa aka ce wal mutallaqat, saboda su ake sakewa. Mace ba ta shika, namiji ke yi. Amma saboda adalcin addini sai aka ba ta window da in ba ta son auren yayi za ta raba ita kuma. To sai ta ce ba ta son auren, sai a yi hul'i. A hul'i mai iya yiwa ya ce ya kashe kaza da kaza da kaza, yana so a biya shi. In aka biya shi a nan, sai a raba auren. In aka raba, to ba ta wata 3, tana jini ɗaya ne kawai. In ta yi jini ɗaya ta gama, ba sai ta yi jini uku ba. To kaga ita ma a nan an toge ta. So da haka salasata ƙuru ya shafi matan da suke al'ada ne. Sannan baya ga wannan akwai ƙarin matsala, shine matar da aka cire uterus ɗinta a jikinta, ita kuma ya za ta yi? Ijtihadin malamai suka ce ita ma za ta yi wata 3 ne, sai a sa ta a cikin babin matan da suka daina al'ada don shekaru, saboda ba ta da mahaifa a jikinta. So da haka an kore ɗaukan cikinta. So da haka ita ba hukuncinta wata 3 ne, hukuncin matar da ta tsaye tsammanin haihuwa da kuma yin jinin al'ada saboda shekaru. Mafhum? Tayyib, da haka ita ma hukuncin da ya kanta. Sannan kuma akwai abin da ke faɗa halatul intiqal min iddatin ila iddatin. Sannan kuma akwai halin da ake transfer ɗin mace daga wata idda zuwa wata, ta yi migrating daga wata idda zuwa wata. Misali, mace miji ya sake ta, saboda ƙarancin shekaru ba ta al'ada, za ta yi idda wata nawa? 3. Ta yi wata 1, ta yi wata 2, sai shekarun al'adanta ya iso, sai ta fara al'ada. To sai ta ƙaura daga irgen watanni, sai ta koma jini ɗaya, jini biyu, jini uku, sai ta zubar da watanni biyun farkon. Ko kuma an sake ta, shekarunta sun ji amma tana al'ada, ta yi al'ada ɗaya, biyu, sai na uku yake zuwa, sai aka gane ai shekarun sun kai ta daina al'ada. To sai ta watsar da irgen farko da ta yi na wata ɗaya, jini ɗaya, biyu, sai ta koma irgen wata ɗaya, wata biyu, wata uku, sai ta koma irgen watanni. Ko kuma mace ce miji ya sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi jini biyu, shika na raji'iyya zai iya dawo da ita. Jini ɗaya, biyu, tana jiran jini na uku, sai mijin ya rasu. Za ta ƙaura daga ƙirgen jini, sai ta koma wata 4 da kwana 10. Ita ma sai ta ƙaura daga abin da take zuwa ga wata 4 da kwana 10, sai ta yi iddatul wafa, wato idda na takaba kenan za ta masa. Mafhum? Tayyib. Mace ce ko misali aka sake ta, ta yi jini ɗaya, ta yi biyu, tana jiran na uku, sai yake zuwa. Da aka bincika sai aka ce tana da juna biyu, don ana iya yin jinin al'ada da juna. To sai ta bar jini ɗaya, biyu, sai ta koma kuma yanzu sai ta haihu, ta ƙaura daga jirgin jini ta koma da haihuwa. Ko kuma mace ne aka sake ta, kawai sai jini ya ƙi zuwa, babu kuma dalili. A nan yayin iddanta ita kuma malamai suka za ta yi shekara guda, sai ta yi wata 9 na kora tsammanin ciki, bayan nan sai ta yi wata 3 na al'ada a matsayin idda. To kaga wata 9 na cire tsammanin ciki, wata 3 kuma na idda. To in ka hada 9 da 3 ya baka nawa? 12. To wannan yake bata ita kuma shekara guda. So da haka a ka'idan idda ana ƙaura daga wata idda a koma kan wata idda, a tashi daga wannan a koma wannan, ko a tashi daga wannan a koma wannan. So duk waɗannan ana toge su a cikin wannan hukunci din. Don haka za a ce thalathata quru ga waɗanda suke al'ada, ko su a kansu suna iya migrating, su tashi daga wani hukunci su koma kan wani hukunci. Wala yahillu lahunna, kuma baya halatta ga mata, ayyaktumna, su ɓoye, ma khalaqa Allahu, abin da Allah ya halitta, fi arhamihinna, a cikin arrahim ɗinsu. Arham jam'i ne na rahimun, rahim kuma shine mahaifa, jam'in sai a ce arham. Wannan kuma dalilin sauka, kamar yadda Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya faɗa, shine gabanin zuwan musulunci a ƙa'ida shika yana aukuwa idan mace ba ta da juna. Amma in tana da juna, ko mijin ya sake ta, shikan bai shiku ba. Shikenan sai ya ce ta yi shikan ka bai ba, tana da ciki, shikenan abu ya lalace. To sai mata a wancan lokacin suna wata dabara. In mace tana son zama da miji, in ya sake sai ta ce ta ina da juna biyu.
Ayi ayi ta tana da juna biyu, to bai sai sallame ta ba, sai ta zauna a gidan. Kaga kenan ta yi dabara ta kare aurenta. Idan kuma ba ta son zama da shi, in ya sake din sai ya ce zai dace, sai ta ce ba zai yi ta ba. Ai mai da sai ta ce ai ba ta da juna biyu, tunda ba ta da juna biyu shuka ya auku. So da haka sai ya zama suna iya aiki da dabarbaru. In kina son zama sai ki ce kina da ciki, in ba ki son zama ki ce ba ki da ciki. To sai Allah ya saukar da wannan aya ya ce wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Baya halatta su ɓoye abin da Allah ya halitta a mahaifa. Don haka in kina da ciki ki ce kina da shi, in baki da shi ki ce baki da shi. Dan a wannan kuskuren in ta ce tana ba ta da ciki kuma tana da shi, cika ya auku, sai ta ɗauki wannan cikin ta kai gidan wani kuma. Sai sa Allah ya ce kada su riƙa ɓoyewa, haƙƙi ne mace ta faɗi gaskiya, tana da ciki ko ba ta da ciki, ta faɗi gaskiya. Shine wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da suka ɓoye a cikin mahaifarsu, in kunna, in sun kasance, yu'minna, suna imani billahi da Allah. Mun yi bayani akan imani da Allah, shine mu gaskata abin da Allah ya faɗa ko hukuncinsa, ma'al qabul wal iz'an, da karɓa da kuma sunkuyar da kai mu yi ladabi. Wal yawmil akhir, kuma in suna imani da ranar ƙarshe. Ranar ƙarshe ta ce yawmul qiyama. An kira ta da ranar ƙarshe saboda babu wani wuni bayan wannan wuni, duniya ta ƙare daga ranar. Sannan duk wanda ya tashi daga ranar kuma ya tafi aka je filin kiyama, babu wata mutuwa. Dan wuta baya mutuwa, dan aljanna baya mutuwa. Shine wuni na ƙarshe da ake gani a ce an yi ajalin wane ko an yi sallar wane ko an yi jana'izan wane, babu wani wuni da ya saura. Wa bu'ulatuhunna, bu'ula iya ɗaukan ma'ana dai, amma malamai da yawa sun tafi a nan wurin cewa bu'ula a nan yana ɗaukan ma'anan miji ne mufradi, sai a ce ba'alun, don kalmar ba'al na iya zuwa da ma'anan miji. Ƙaran ma za ka iya mana koda misali?
قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب.
Na'am, kaga wannan matar Annabi Ibrahim da aka mata busharar aihuwan Ishaq alaihi salatu wassalam, sai ta ce qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun, shin zan haihu ni ina tsohuwa? Wa hadha, ga mijina, ba'ali, wa hadha, ga wannan ba'ali mijina a matsayin me? Shaikha, tsoho. Suratu Hudu kenan, aya ta 72. Kaga sai ta ce wa hadha ba'ali shaikha, wannan mijina tsoho ne. Kaga ba'alu shine zaujin. So da wannan irin ayoyin malamai ke fassara wa bu'ulatuhunna, mazajensu da suke auren matan, a haƙƙu su suka fi haƙƙi bi raddihinna, da su dawo da su ɗakunansu idan shika na ɗaya aka yi wanda yake da kome na biyu ko na biyu da ke da kome na uku. Amma in shika na uku ne, to a nan kuma babu ikon dawo da ita. Wato abin da ake nufi shine mace sai ta zauna ɗakin mijinta sai ta yi idda. Shine shika na ɗaya da na biyu, in ba hul'i ba ne ana so ta zauna ta yi idda. Idan tana cikin idda ɗin nan sai wata ran ta yi gaye, shi kuma ya zama dokin zuciya, shaidan ɗin ya tafi, yana gani sai ya ce to ya mai da ita, sai ya ce to ka gaya waliyina, to sai ya kira waliyan sai ya ce ya mayar. To kaga wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Kuma kalmar cewa bu'ula, mazan su bayan kuma sun sake su, da wannan malamai ke cewa in ka sake mace still tana ƙarƙashin kulawar aurenka ne. Don idan bayan shika ɗaya ne sai kaga za ka mai da ita ba ta gama idda ba, in ka ce ka mai da ita automatically ta koma. Shi yasa aka ce wa bu'ulatuhunna, saboda har yanzu ana kiransu a matsayin mazan su ne. Me dalili? Saboda bayan shika in a gidanka take kana da wata 3 grazing period ka sake tunani wai za kana bukatan ka riƙe ta ko ka sallame ta. Shi za ka ce mazan su kuma bayan sun sake su. A haqqu bi raddihinna fi dhalika, a cikin wannan, in aradu islaha, in dai suna nufin gyara. Wannan ke bayyana mana cewa in aka rabu a yi tunani a dawo da mace shi yafi alkhairi da a haƙura a mafiya yawan lokaci, sai dai in matsalar da aka sake ta dan ita matsalar ta shafi addini ko lahira ko bata gyara ba. Amma matuƙar ta tuba ta ce na gane kuskure na, na gyara, ko kuma kai mijin kuskure kai shikan ka gane, to dawowan shefi. Don dawowan ne a nan Allah ya ce in aradu islaha, in dai suna nufin gyara to su dawo da su shi yafi. Kaga dawo da ita shine islahi, shine alheri, shine sulhu. Sallaman da kuma shine me? Shine sharrin. Shi yasa Allah ya ce in aradu islaha, ashe dawowan aka fi so akan sallama din. Shi yasa dole mu yi haƙuri maza a yanzu da wahalhalu na mata, a takaita shika.
Shika ya zama ruwan dare, ba alheri ba ne. In ya zama dole ya shafi addinin ka ko lahira, kuma kai kai a gyara ba yadda aka iya, halal ne. Amma in za mu daure ɗin a gyara ta da kowace irin hanya, a yi haƙuri da juna ɗin, kuma kurakuran su gyara, a haƙura a zauna ɗin, shi ya fi a yi a rabu da juna ɗin. Shi yasa Allah ya ce in aradu islaha. Ina ga aran ma sai mu yi haƙuri mu tashi akan walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirijali alaihinna daraja. Don haka za mu kwana a tsakiyar aya ta 228 insha Allah ta'ala, inda nisan kwana gobe sai mu kammala mu dora akai. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam.